محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Darasin mu na littafin Manhaj Muslim wanda Sheikh Almarhum Abubakar Jabir Jazairi ya rubuta rahimahullah. Littafin na koya mana harkar musulunci gaba ɗaya, tun daga maganar aƙida da mu'amala da kuma ladduba na gaɓoɓi kamar guda 10. Almadatu ula shine fi hukumar hajji wal umra. Me matsayin hukunci? Ina ce hukunci bi mana in kai mai kai. Misali ka je hajji ka dawo, mai kai? To a gaya masa abin da kai ne shine hukunci. To me hukuncin aikin hajji ko kuma umra? Wal hikmatu fihi ma, sannan kuma me dabarin da ya sanya Allah ya sa a rinka yi? Domin ko menene kun san Allah hakimun ne. Duk abin da shi ai to akwai manufa, akwai mai sanya aka ce ai wannan abu, akwai hikimar yin sa. Don ka je aikin hajji me sanya ka je? In ka je umra me sanya ka je? An gane? To na farko yake cewa hikimat ko hukumuhuma, bi ma'ana hukuncin aikin hajji ko kuma umra. Yace alhajju faridatullahi ala kulli muslimin wa muslima. Magana aikin hajji kam farali ne da Allah ya ɗora ma kowanne mutum musulmi, namiji ne ko musulma mace. Wannan farilla Allah ya ɗora wa mutum. Wannan musulmin istata'a ilaihi sabila, matuƙa yana iya zuwa inda ake yin aikin hajjin, zai iya kaiwa ta kanshi ta kowane kaiwa, bi ma'ana istata'a shine ta kowane babin ma'ana. A ƙasa ne ake tafiya, za ka iya zuwa. Abin hawa ake hawa za. Subhanallah, abin ya tafi kuma bari zai dawo insha Allah, muna nan muna karatu. Ayan za ta zo insha Allah. Yace ina Ibrahim ko ya ce a'a, ne wannan abin nan. A'a, ba shi ba, inna la kan Ibrahim kan kai ba ni Qur'ani mana, ba ni Qur'ani duwa. Ga na sun Ali Imran can wajen ƙarshe ƙarshen nan da yake magana akan haji, aikin haji. Kun san abin da gara mutum karanta abin da zai iya ya tafi da shi, ku gani yadda yake daidai ɗin nan. Ai ba sauri nake ba ko? Nawa. Alhamdulillah. Yawa ce inna awwala baitin, na tuna bismillah. Ko ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan, ko fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Wa man kana na abashi wa man dakalahu kana aminan. Walillahi, yawa, walillahi ala nasi hajjul baiti man tada ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. To dama wannan ke shi wannan din kalmar nan na wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin shine matsalar mu. Matsalar mu shine jama'a da yawa suna da masu aikin hajjin ne. Ba a ce wai man tada ilayhi sabila ba. A za ka samu wani kawai yana da kuɗin, yana da lafiyan, yana da iya hawa abin hawa. Misali bai da ciwon da zai shi ya hau sama zai faɗo ko za kan zai rikice misali. In kana da kuɗi kenan baka da lafiya. To wannan yana da kuɗin, yana da abin hawan, zai iya hawa abin hawan, amma kawai sai wani abu daban ya hana shi zuwa aikin haji. To wannan kalmar da ake cewa wa man kafara ɗin nan da Allah ya faɗa, wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin, wannan mutum fa da shi ake, da shi ake. Domin Allah ne shi ka zo ka yi, kuma ya baka duk wani mawasil da za ka yi, duk wani ƙaƙa da ake horewa wanda zai yi ya baka. To in ka ƙi shi abin kawai kafarta, bi ma'ana ka ƙi yin abin da ya ce ne. To in ka ƙi din, fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Ba ma kai kaɗai ba, ko wannan dukkan kun ma ku ƙi shi, Allah bai shafe shi da komai ba. Shi sanya za mu gani a nan gaba, wallahi wanda ke da manyan aikin hajjin nan ya dage aikin hajjin nan. Nassin hadisin manzo Allah cewa wanda yake da daman ya aiki hajjin nan bai fa kawai, to ya je ya zaba ma kansa inda zai mutu, ko ba Yahudi ko ba Nasari. Ko ka ce misali hadisin nan mai rauni, to ka ɗauko wannan ayan ka jingina akan hadisin da yake da wannan aya din, domin dai nassi ne karara bai ɗauka maka wani tawili.
Walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Wani fa za a samu kawai wai shi bai son zuwa domin kada kasuwancin shi tsaya, domin yana kasuwa ne, yana ganin idan baya nan yaran nan za su yi ɓanna kaza kaza kaza. To ya kada ya kai ma kanka ɓanna a wurin Allah ba ka sani ba, domin duk abin da zai halaka maka Allah ya ce bai da kai ba, ai ba iya asarin da kai wannan. Muna fata dai Allah ya mana jagora, Allah ya tsare mana ka. Ala kulli halin, farilla ne Allah ya dora mu kowa ya je aikin hajji, ga wanda ya samu damar zai iya aikin hajjin nan. Kuma matsalar shi ne ya ce wai yanda kake iyawa, kana iya, kana iyawa, ba ka za ka yi approving maka iyawarka ba. Allah da ya hore ma ya sa kan shi zai approving, eh ka iya ko ba za ka iya ba, shi zai approving maka. To shine sai sannan cikin Ali Imran ko wa qul rasul, da maganar manzo Allah da kisa sallallahu alaihi wasallama, buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci nan akan abubuwa ginshiƙai ko pillars guda biyar. Na farko shine shahadatu Allah ilaha illallah, ka shaida cewa ba shakka ba in bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadu rasulullah, sannan kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne. Bi ma'ana za a bauta ma Allah, wa zai gaya mai za ka bauta ma Allah? An turo maka Muhammad Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To abin da manzon ya gaya ma shine abin da Allah ke so kenan, abin da kuma kaza Allah baya so. Wannan in ka tsare shi ne kana yin ibada. An gane? Wa iqami salah, sannan kuma mutum ya tsayar da sallah, bi ma'ana kai sallah irin yadda aka koya ma kai sallah ka, yanda ake cewa ko zo an yi ɗin nan ko manasikakum, harkar ibada ɗin nan. Wa ita zakka, sannan kuma Allah hore maka arziki ka ba da zakka abin da Allah hore ma. Manomi ne kai ko kuma dan kasuwa ne kai, akwai da zakka a kanka. Ko kai misali kana neman ma'adini a cikin daji, Allah hore ma kuɗi, kana da kamfani ana tona ma'adinai, ba kuna cin banza ba ne ba, kuna ganin kaman abin nan, wallahi Allah zai tara yana bin ku zakka. Duk abin da ka tona na ma'adini ka sai da baka zakka shi ba, za ka gane baka da wayan kiyama ta tsaya, dan sai ka ba da haƙƙin shi. Sannan ya ce wa hajjil baiti, sannan ka ziyarci wannan ɗakin nan, ziyartar ɗakin nan, bi ma'ana ka je aikin hajji. Wa saumu Ramadana, sannan kuma sai azumin wata Ramadan idan ya kama. Su ne pillars guda biyar da aka gina wannan musuluncin a kansu. Ɗayan sannan duka ba a iya mujahada akan shi, kace a kai ni ban gaba maganan dai hajji wannan, kai ni ba zan ban ma yarda da wannan ba, kai ana sa jama'a kaza kaza kaza. Kun san kasan nan mun daɗe muna shiga cikin rikici akan maganar aikin hajjin nan. Akwai sanda aka yi wani gwamnati ba, wani dan mai kisa ai to ai tunda in an je din ma ai duwatsu ake hawa, ga duwatsu nan a Plateau a je a hawa mana. Wani gwamnati ne take wannan maganar nan. Wato Allah ya jima yana mana jinkiri akan fitinan mutanenmu na masu mulki a ƙasar nan. Domin giyan mulki yana sa mutane kawai su kalli addinin wani abu daban. Wallahi, to Allah na jinkirta mana ne kawai. Yace wa huwa faradun marra fil um. Me yasa aka ce aikin hajjin nan aje a yi shi kuma farilla ne, in ba sauke ba kana iyawa Allah zai kama ka? Yace kawai farilla ne fa a rayuwa gaba ɗaya sau ɗaya. Farilla ne akan ka a rayuwa gaba ɗaya sau ɗaya. In ka je ka sauke ka dawo shikenan. An gane? Ya qaulihi, dan magana manzo Allah da cewa sallallahu alaihi wasallama, alhajj marra, aikin hajjin da ake magana ku yi ku nan ba ku san yi sau ɗaya ne fa kawai ake yi a rayuwa. Alhajj marra, faman zada fa huwa tatawwu'un. In kuma ka sami dama ka ƙara wannan kuma an bi ma'ana kamar nafila ne. Sallan farillan ka azhar ɗinka raka'a huɗu ne, la'asar ma raka'a huɗu ne, magariba raka'a uku ne, isha'i raka'a huɗu ne, asuba guda biyu ne. In kuma ka zo ka gama ka biyo baya da nafila, wannan kuma tatawwu'i ne. To shi ma aikin hajjin nan shine nafilar sa, ka je ka yi farillanka kuma ka samu dama, Allah ya hore maka, to ka sa koma kai maka je kai abunka. Wannan kuma gwargwadon halinka ne na zuwa din. Ka sa akwai wanda Allah ya hore mashi, shi duk juma'a ma zai ta a Makka ne. An gane? Ta ba ba ku labarin ba sai kushe ko. Wato Allah yana samu yanzu. Wata rana muna masallacin Maiduguri, Allah ji kan Malam Abubakar, Allah ya gafarta mashi. Sai ana ruwa za a haɗa sallar magariba da isha'i. Sai jama'a suna shigowa da gudu, kowa ɗan ya jike yana abin nan yana bubbuge haka nan. Ni kuma sai na shigo ta ƙofa ya gani kamas, ban jike ba kuma ban gudu ba. Duka nan sha. Malam Abdullahi, kai ruwan bai buge ka ba? Na shi a karama kallon ai ina da laima. Insha'a bayan motar da Allah ya hore ma kuma kana da laima a cikin motar? Na ce a karama kallon. Zai to zauna in baka labarin ba sabbace. Sai muka zauna, kun san akwai ɗan interval da ake badawa in za a haɗa sallar magariba da isha'i. Sai to zauna in baka labarin ba sakwace. Yace ba sakwace ne ranar Juma'a yana zaune, sai ga wani mutum ya taho da fararen kaya akan farin doki da rawani ko ina shi fari.
Ya zo bakin masallaci, aka tsaye da dokin, aka riƙe mai dokin ya sauko, aka janye dokin, aka je aka ɗaure shi, kuma ya shiga, aka ɗauki takalmin shi aka riƙe. Sai ce lallai Allah suna son wayansu. Za ka ce a'a, ai kai ma ba za ku ce Allah na san shi, a ba dai ƙwarai ba wallah. To ga san wani Allah hore mu duk juma'a kawai shi kamar a jikin shi, kamar ka sa kawai zare ka je zare ka dawo, zai bicin tayam ɗin sai je ya sallar juma'a abin shi a harami ya dawo abin shi. Wannan duka horewan Allah ne. Amma dai faralinka shine sau ɗaya a rayuwa, in ka ƙara fa hasan. Ghaira annahu yustahabu takhararuhu kulla khamsa awamin, sai dai so samu ne ga wanda ke da daman nan, yana da arzikin sa, yana da lafiyar sa, yana iya hawa abin hawan, to ya rinka maimaitawa duk bayan shekara 5, bi ma'ana ya ƙara tajidin matsayinsa na aikin hajjin shi. Duk bayan shekara 5 ya je ya ƙara, shekara 5 ya je ya ƙara, haka dai za a yi ta yi. Wannan ana so, haka ake so. Yace la qawli, dan maganar manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallama fi ma yarwihi an rabbih, cewa hadisi ne hadisi qudsi. Kun san shi hadisi qudsi shine hadisi misali ba kamar ordinary hadisi ba ne ba, amma kuma bai kai ƙarfin nassin alqur'ani ba. To shine yake cewa inna abdan ko inna abdan sahahtu lahu jismahu. Yace kuna gani ko gashi nan wani bawa ne, gashi nan na bashi lafiya a jikinsa. Sahat lahu jismahu, na bashi lafiya a jikinsa. Wa wasa'atu alaihi fil ma'ishati, sannan kuma na yalwata mai a rayuwarsa. Ma'ana yana cikin ga rayuwa ga lafiya kenan, duk abin da yake buƙata shi bai da matsala. An gane wannan bawan a ce wai yanzu alaihi khamsatu awami, a cewa kuma shekara 5 da zo ya wuce a kansa, la yakun ila ilayya, a ce kuma bai zo gurina ba. Kun san dai Allah na ko ina ko misali Allah yana zina sama ko sama ko sun masawa Allah arshi, amma ilmin Allah akan bayansa suna bauta mai ko ba su bauta mashi, ilmin nan yana tare da kowa. In ka yi ya sani, ba kai ba ya sani. Amma in ka ɗauki kanka tafi ka aikin hajji, ya ce to walan ya kubi ilayya, bai zo guri na ba. An gane? Ya ce to wannan mutumin lama harumun, lalle ku tabbata kawai mun haramta mai aljanna. Lama harumun kenan na cikin aka haramta mu. An gane? Aka ce to wannan kan babin istihab ba abin nan musahabanci ne, bayan shekara 5 ka je ka maimaita aikin hajjin ka. Allah shi hore mana. Yace amma umra, amma magana ake cewa wa atimul hajji wal umra, shi wannan umra muke magana nan, ya ce fa hiya sunnatun wajiba, wannan yin umra sunna ne wajibi, misali ba kamar aikin hajji ba ne wajiba. Wasu malaman suna cewa a tunda Allah ce ko wa atimul hajji wal umrata lillah, kenan misali umra abin hajji farilla, umra ma farilla, amma dai wurin Ahlus sunna shine kawai umra matsayin ta sunna ce wajiba, shi ma akan wanda yake iyawa. Da qawli ta'ala, domin Allah da kansa yake cewa wa atimmul hajji wal umrata lillah, ku shika aikin nan da ake na aikin hajji da kuma umra, idan kun fara su ku yi abin da kawai don Allah. Kasan matsalar in an ce abu lillah, bi ma'ana wannan possessive tamlik ne, mallaka abun ne. Kai da kake yin nan kana yi ne ba wai kana yi kawai don kayan naka ba ne ba, kana yi ne domin abu ne na Allah. An gane? An sani kawai lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha, kala misali ko me kana ibada ba wai kana ƙara ma Allah wani abu ne ba. Ha, shi kawai so yake ya gwada ka akan kan da yayi ka ka yarda ka yi mai abin da yake so. Ba wai dan in baka bauta mashi ba zai samu cikas cewa ga wani can ma min shi yaƙi an dan samu tasgaro ga shi ka ba ma iya kaza misali. Hasha Allah. Fa inna Allah ghaniyun anil alamin. To wannan lillah din ku yi abin don Allah. Kama za ka kuma a gaban kan nan kai shi don Allah. Wa qala rasul ko wa qala rasul sallallahu alaihi wasallam da cewa hujj an abika wa atamir. Manzo Allah yake cewa da wani ban Allah da tambaye shi, ya ce liman sa'alahu, ga wani tambaye shi, manzo Allah da kansa yake tambaye shi, inna abi shaykhun kabir, ya manzo Allah ga babana dattijo ne sosai, bi ma'ana girma ya kama shi. La yatari wa hajji, bai iya yin aikin hajji wala umra, kuma bai iya yin aikin umra, amma duk gashi kuma musulmi, amma bai iya wannan. Yace wala da'an, sannan kuma bai iya zama akan abin hawa. An gane? Bai iya aikin hajjin nan saboda shekaru, bai iya umaran nan saboda shekaru, kai sannan kuma bai ma iya an sa shi akan hawa, bai ma iya tabbata akan misali akan doki ne ko karaban, bai iya zama. Ya zan yi da shi? Sai ce hajji an abika wa atamira, ka je kai niyya cewa aikin hajjin da zaka yi na mahaifi, domin yana da ransa, ka je kai aikin hajjin nan ga mahaifinka, sannan kuma kai umara ga mahaifinka.
An gane? Kenan an nema wani aikin haji, an nema wani umra. To sai hikimatuhuma, me ya sanya aka ce ayi? Bi ma'ana wannan shine matsayin abu. In ka yi, me yasa ka yi? Don Allah ya ce in yi. Faralin nan shine sau ɗaya a shekara, amin, a rayuwarka gabaki ɗaya. Kuma in so samu ne, manzo Allah ya ce ka maimaita a bayan shekara guda 5. Amma umara kan wajibi ne, abin nan suna ce wajibi ka sauke guda ɗaya shi ma a rayuwa gaba ɗaya. Shi ma an ka maimaita shi ma fa hasan. Wannan ziyada ne a wurin neman falala da kake a gurin Allah. To me ya sanya Allah ya ce me bi mana kamar me hikimar da ke ƙarƙashin aikin hajjin nan ko kuma aikin umaran nan? Shine hikima din. Yace min al-hikmati fil hajji wal umra, yana cikin hikima aikin hajji da aikin umra ɗin nan tatahirun nafs. Na farko shine za a samu kai ɗin nan ka wanke kanka, ka tsauka, daure ka tsaftace kanka. Ba har misali idan mutum ya bawali ba yana wanke gudun bawalinsa ba, to shine wannan kamar yanzu in ka je ka aikin hajji, to shi ma kamar ka wanke abin da kai gaba ɗaya a harkokinka na rayuwanka ne. An gane? Min asar dhunub, daga cikin misali alamomi da ke jikinka na laifuka, wannan kaza, wannan kaza, wannan misali, wannan baka yi istighfari ba, wannan kuma kaza kaza, sanan abubuwa da tsakanin ka da Allah za su duk a wanke maka su. Kana zuwa kai aikin hajji nan kan kanka wannan zunubin naka ne, litusbiha ahlan li karamatillahi, dan ka zama kai din Allah zai cancanci ka, cancanci wanda Allah zai mutunta ka. Shine ka zama ahlan li karamatillah. Kamar ce eh kun biyo layi, eh wannan na cikin wanda za a karrama, za a mutunta shi, ko ma na gefen masa yayi hajji ya aikin umra, sai ka samu tsarki. Shi Allah kar wanda shi Allah shine ta'ala, shine fi dar al-akhirah, a can gidan na rahila da qauli dan manzala da kasa sallama, man hajja hadal baita, duk wanda ya kawo aikin hajjin nan ko ziyara wannan ɗakin hajjin nan ne aikin hajji, falam yarfa, sannan ya zo kawai bai yi irin abin da shi mishi rafasu ba. Rafasu shine misali kamar koda ya sassan magana, misali wani harare ka kace Allah ba masa, Allah baka haƙuri, sannan an zo lafiya kamar Allah kauda kanka, kuma kai ka san harare ka yi, kuma ka san nisa ya harare ka, amma ka maida mashi da mafi alheri shine kai mai murmushi kuma kai mai fatan alheri. To kai ko rafasu ba kai ba, walam ya fasiq, sannan kuma bai fasikanci ba, misali bai bata abin nan shi ba fasikanci, yana yawa zage zage waye kaza kaza ya shigo fasikanci, shi ana ɗauka ba ko asbabu fusuqul muslim, ko sababul muslim fusuqun, bi ma'ana zage musulmi fasikanci ne, misali aka zagi kamar fasikanci ne. Wasu na cewa wannan rafasin shine kamar aikin barna a babin albasha na zina ko wani abu. Wanda ya irin wannan a aikin hajjinsa, wanda ya zo ya yi shi lafiya lau, bai samu matsalan, babu maganan bata aikin hajji ta babin zina ko kuma kaza kaza, misali ko da iyalinka ne aka ce an hana ka auna zuwa can zuwa can, ai ba za ka yi ba. To balle irin zage-zagen nan. To manzo Allah ya ce kharaja min dhunubihi ka yawm waladatu ummuhu. To wannan mutumin idan ya zo aikin hajjin nan gaba ɗaya ya fita lafiya lau, Allah ya mishi approve, to ya fita kawai daga zunubinsa gaba ɗaya wanda ke tsakanin shi da Allah kamar yanda uwar shi ta haife shi. An gane? Bi ma'ana kawai yanzu yana faɗuwa duniya ne, aka wanke shi, aka sanya shi a tsima aka aje, ya soma girma, yana girma haka da a rayuwa, bai da wani matsala tsakanin shi da Allah. Wannan fa bai ɗaukar haƙƙin mutane. A kalli wannan da kyau. Ba misali ka je aikin hajji ba ka ce ka yi sata, ka ce abin nan. Kun san suna cewa wai to ya mutum zai yi? Ya mutum zai yi? Ya saci kuɗi, ya je aikin hajji kuma ya roƙi Allah ya dawo ya istighfari, kuma bai mai da kuɗin ba, bai biya ba. Malaka ce suka shiga na suna cewa to a wannan ai mutum suna cewa wa sahibil haram, aikin hajji ya halatta da kuɗin da yake haram, misali wa sahibil haram. Amma suna cewa kuma inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Farkon fara ma kaka fara, domin shi Allah yana an san abu mai tsarki ne. Kama kana wahal da kanka abubuwa kwashe kwashe ka ta sama ɗakin Allah, kana wahal da kanka ne. An sai ba haka ba ne ba, a bashi kawai wa sahibil haram, ya je aikin hajjin sa, ya je ya dawo, in bai abubuwan da ya bata mai hajjin shi ba, hajjin yayi, amma haƙƙin da ake bin sa yana kan shi. Misali ko da kawai kuɗin wani kwashi ya je hau ya tafi abin shi, ba sata kenan ko fashi ko fusge. To in ya je aikin hajjin, hajjin za a yi, in dai abin da yake so ce hajjin shi na nan. Amma in ya dawo kuma kuɗin wani mutum ba, ka gana bin shi. An gane? To matsalar mutanen mu shine suna son su yi makaman sai su yi ma Allah wayo. Wani ma yake shiga a babin bata, wai yanzu shi kuɗin da yake da shi ɗin kawai zai ta yi ne, zai gina masallatai, zai gina waye, shi in an je lahira ma kuma da za a yi, sai a ɗan yi balansin ɗin shi ne. Dan yanzu an ce kowa ya gina ma Allah ɗaki na da gida a aljanna, to zai gidaje a aljanna da yawa, an je sai kamar zai ba Allah haya, amma hukaciya. Wallahi mutane ba su da hankali. Kawai Allah yake cewa wa ma qadarullah haqqa qadari. Da muna ɗauka Allah irin yanda ake ɗauka Allah, irin yanda Allah yake, wallahi da bai masa da Allah ba.
Allah ya tsare mana, Allah ya tsare mana. To muhimmi shine da a samu aikin hajji da shi lafiya lau, babu rafasu, babu fasu a cikin shi. To sai almada saniya fi shuruɗ wujubihi. Me yasa ake ce misali yanzu to yanzu za shi ya wajaba akan ka? Misali waye ma da waye? Ai bayan Allah suna da yawa. Cikin bayan Allah waye za a ce wannan aikin hajjin ya zama wajibi akan shi? An gane? Tunda ai kowa bawan Allah ne kam. Yace yushtaratu wujubul hajji wal umra ala al muslim al mashrut. Wannan ana sanya sharadi ne da ake sanyawa ingancin aikin hajjin, a samu mutumin nan musulmi ne, ko matan nan da aikin hajjin nan, umaran nan musulma ce. Kenan musulunci shine sharaɗin zama cancantar mutum ma ya ce za shi aikin hajji, sai musulmi tukunna. To ba sunan sharuɗin atiya ko? To a nan ma kun san akwai matsala mutanen mu nan, ni ban san yadda ake ɗaukar duniyan nan ba. Akwai wani shekara za ka je, ba wani shekara ba ne ba, wata mata ce tana magana, matan nan ba musulma ba ce ba, amma tana da wancan farka. An san farka ko? A kalmar Hausa a ɓoye wani ɓanna misali, tana da farka kuma musulmi. Kaga wannan farkan nata ko zai je hajji ya dawo ko ya je umara, ta ce wannan karan sai an ji da ita, kuma tafi da ita. Suka je duk inda ake zuwa. Ba kawai shine a sai mata niqabi, a sa mata jalabiya ya shi kenan. To matsalar shine bai san ya shigar da wanda Allah ya haramta mu shiga ɗakin nan ba, sai ya gamu da Allah zai gane cewa ya yi abin da bai kamata ba. A nan kan ba mu iya ce maka wani abu, dan mata shi a lulluɓe tana kaiwa tana komowa. Kuma idan shuruɗin suna da yawa, shi gashi na farko al-islam, ba mai aikin hajji a cikin aikin hajji nan sai wanda yake musulmi. Wala yutalabu ghayr al-muslim bi hajjin wala umra, ba a ma buƙatar wanda ba musulmi ba a ce zo aikin hajji kuma zai yi umra. Wala yutalab, ba a buƙatar shi ma yayi. Wala bi ghairihi ma, ko kuma wani su misali a ce shi ga sunan dai ko wani babin ibada ne kuma anwa'il ibadat da cikin sarki ibada. A ce misali kana da masinjan ka mun abin da wanda ba musulmi ce zo kai sallah, zo kai sallah, ba a buƙatar wannan. Kawai ka bashi kawai matsayin shi nan ba musulmi ba ne ba. Kai musulmin ka zo kai abunka. In ya ga cewa duk girman ka in lokacin sallah yayi zaka zo kai sallar ka, to kana ƙara samun sako a jikin shi ne. So ka ɗauki wannan ibadar naka sallar nan da muhimmanci. In Allah ya taimake shi da shari'a kawai sai ya kwaɗa ne ogani wai ina sai in sallar nan, sai ka musuluntar da shi. Yace izin imani shartun fi sihhatil a'mal wa qabuliha, domin imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sharadi ne na mutum in ya aikata wani aiki ma a ce an ansa. Me yasa kai? Domin Allah ya ce ayi. Wa ya gaya maka Allah ya ce ayi? Kace manzon Allah ya gaya ni. Ga manzon Allah ya ce ga yanda aka yi, malamai na sun koya mini. To shine ka zama mun imani sai an shi aikin ka. Na gane? Amma wanda bai da imani za a samu kuma shine suna abubuwa na ban mamaki na taimako na me humanity waye kaza kaza humanitarian da suke ɗin nan, duk Allah yana kallon su kuma Allah yana ganin zai da su. Ai za a samu gashi na misali an samu aspect wani girgizar kasa a wani kasa, kamun ƙasar musulmi misali daga Saudiya sai jirgi su kawo wannan gari, sai a samu Amerika ta riga su, ko Rasha ta riga su, ko China ta riga su. Mafi yawa kuma su tunda ba niyyar addini suke yi ba, to ya za a yi a compensating nasu? Yanzu ba suna kan mutane ko ina ba, suna gaba gaba. Shine wannan duk a cikin taimakon Allah ne. In kai ma Allah ba za ka taɓe ba. An gane? Amma wani taɓewan shine kawai matsala, shine matsalan cin riban ka a nan duniya ne. Amma an koma lahira kamar sai wanda ke da imani cewa eh ana samu a nan don Allah kuma can ma ana samu na Allah ne. To sanin shi ke da sharaɗin imani. Sai na biyu sharaɗin aikin hajji shine al'aqalu, a samu mutum mai hankali ne. Don akwai ɗan uwanka misali kamar mahaukaci, ka ce ka biya mahaukaci aikin hajji. Dan taɓa irin wannan a nan garin. A nan garin aka biya mahaukaci, aka zo aka biya mai aikin hajji. Aka kuma je shi taran taran zai dawo. Ai kwanan nan ma an fiye da wani mutum ko? Shi ma mutum ko Sokoto ko Zamfara, cikin irin yan taurin nan. Da ban fare ne ma ko? Allah ya tsare ku. Shi yasa matsalar take da yawa. Wai an ɗauke shi irin abin nan an zo ana wasan tauri da kaza kaza, sai aka ce an biya an ba shi kujerar Makka. Ce to shi ma da ya haɗa shi da Makka. Ya shi masu je gasan ta ce wannan kujerar Makka ne, gasan nuna tsiya. Aka ba su, dai shi ya haɗa shi da Makka. Aka zo sai ta da aka ga matsalar shi kenan a tafi. Mutumin nan da kai ka wai na zai ai na ga suna ta sallah, ina ta kallon ɗaki, ina ta kallo, ina ta to ni ma na ina ruwan da sallah. Wasu matsalar shi kawai kada ya wani abu kila wani asirin shi wani abu ya karya ko ya lalace. To yanzu kai da ka biya mu wannan Makka me amfanin ka?
To da irin wayannan kangararrun da kuma wanda wannan typical mahaukaci ne, ba a zuwa, ba a biyan, ba su aikin haji. Wa alaikum salam. A to ga sakatiri ana neman sauƙi ne? Ai aikin haji ba sakatiri ba ne ba. Ai in kai wasa ka je haji ma kanka na iya jiwa baka saba ba. Domin ganin population da ake tara mutanen nan, in ka kuskura kana hawa saman ɗakin Ka'aba kana kallon ƙasa ana ɗawafi, wata sai kanka ya buga. Taron jama'a ma kawai in ya gani sai ya rikice. To haka wannan mental ɗin kar ka zo ka sanya shi a hanya. Balle a cewa aje ai mahaukaci aje can ai mishi addu'a zai warke. An gane? Ana iya misali aje da shi zai ci kazan shi, zai ci kuma ya dawo kuma ku dawo abun ku lafiya lau, an sau mai amma tsarawa jona har da mutane ta tsarawa. Amma dai magana Allah ya ansa tun da bai da hankali bai aikin haji. In ya wani aikin haji amma ba wai ya sauke farali ba ne ba. Shi yaro ƙarami. Wa la takalifa ala sabi hatta yablugh, don ba magana ɗora nauyin shari'a akan wanda yake ƙaramin yaro har sai ya balaga tukunna. Da qaulihi, dan magana manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallama, rufi alqalamu an thalasin, ya ce an ɗauke alqalami, bi ma'ana alqalamin ayi ko a bari daga wurin Allah baya aiki akan jinsin mutanen nan guda uku. Almajnun hatta yafiqa, mutumin da yake mahaukaci har sai ya warke tukunna. Wan na'im hatta yastayqiz, sai kuma wanda ke bacci shi ma sai ya farka tukunna. Wani sabi hatta ya talim, sannan kuma haka nan yaro ƙarami shi ma har sai ya balaga tukunna, ya ga farkin shi na farko, sannan sai ya ce to a so mu rubuta mai yayi ko ya bari dinsa. Sai na huɗu shine al-istita'a, iya zuwa din, kana iyawa misali. Wa hiya azadu war rahila, shine a samu akwai guzurinka, domin kuma ba san ka je ka zama nauyi akan mutane. Bi ma'ana ba a zuwa aikin haji kawai dan ka je ka yi bara, a'a, kawai za ka je ne domin ka isa ka je. Guzurinka naka ne, baka buƙatar wani agajin kowa in ba larura ya faɗa maka ba. In kuma larura ta faɗa maka, ko kana gidanka ne ta faɗa maka, za a taimaka maka. An gane? Ba akwai haƙƙi akan Ibn Sabil ba? Yawwa. Warahila, sannan kuma da abin hawa, bi ma'ana me zai kai ka wurin, kana iyawa. Da qawli ta'ala, domin inda Allah da kansa yake cewa, ya ce hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Ana zuwa aikin hajjin na faɗakin nan aka mai ziyara ne a aikin ibada domin ga wanda ya samu da'a ko ya samu iyawa kawai zuwa ga ɗakin. An gane? Yace fal faqiru allazi la mala ilayhi, wanda yake bai da kuɗi, wanda shi ga bai ma da misali la bai da dukiya. Kun san da muke fara nan da ta ya mana waye fakiri ko a malikiya fakiri shine misali mai kuɗin da ba wai bai da rufin asiri ba, amma in kuma ya je ya dawo sai kuma irin abin nan shiga ɗaukar kuka misali a suma dafa dafe. In ka san kawai jarin ka bai ta kara karya ba, sai kawai ai aikin haji miliyan 8 ne, sai kuma ɗan gara wani kuɗin gaba ɗin gaba ɗin kuɗin gaba ɗin misali kana da miliyan 15 ko 20 ne, ka ce a bari in cire kawai in je aikin hajjin dawo. To in ka dawo ma'una da ke kanka na iyalanka ne ya zaka da shi? Don ka har yanzu fakiri ne, har yanzu fakiri ne. An gane? To shine wanda ya bai da kuɗi, la mala lahu yunfiquhu ala nafsihi asana alhajj, bai da kuɗin da zai ciyar da kansa da kansa a lokacin aikin hajjin nan. An gane? Wa ala iya sannan ko bai da abin da zai bar ma iyalinsa. Yace in kana lahu iyalin, in yana da iyali ɗin nan, haisu tarakahum wara'u, domin gashi nan ya tafi ya ba su a baya. Ka zo ka bari kuma ba a ce da Allah wannan kula mun da gidana, Allah ya kira ni, Allah ya kira ba inda Allah ya kira ka, Allah bai kira ka ba. To shi wace wannan kam la yajibu alaihi alhajj wala umra, wannan aikin hajji ko umra bai zama wajibi akan shi, domin bai da istida'a kenan a babin guzuri, bai da dukiya. Wa kaza man wajada malan li nafaqatihi wa nafaqati iyali, haka nan ma bai zama wajibi akan mutumin da yana da kuɗi kuma zai iya bar abin iyalinsa abinci, walakin lam yajid ma yarkabu, sai dai kuma bai samu jirgin zuwa ba, bi ma'ana yanzu babu abun hawa. An gane? Amma gashi da kuɗin shi, gashi da lafiyar shi, amma dai babu abin hawa. Wa huwa la yaqwa ala al-mashi, sannan kuma an shi a tafi a ƙasa gaskiya ba zai iya ba. In kenan zai iya ya kama hanya kawai ya tafi a ƙasa, ma san zai iya kaiwa, kawai sai ya kama hanya abinci, ya bar musu abinci, shi kuma ya ɗauki guzurinsa misali, sai sa kawai ga ATM ba sai sa jiwa ya kama hanya ba, yana da ATM kawai na je samu kuɗinsa. An waje da wallakin da tariqa ghairu ma'amun, sai dai kuma gashi misali ga kuɗin, ga lafiyar, ga hanyar, amma kuma hanyar babu tabbas, ghairu ma'amun, hanyar babu matsayi, ba misali babu aminci a kanta. Misali yanzu a shi za ka tafi a ƙasa, akwai ma tabbacin za ka wuce Maiduguri ne kan ba a sace ka ba?
Akwai tabbaci za ka wuce Maiduguri in za ka tsallaka kuma ka je side ne, ko kamar haka kana lafiya kana haka kai ka je ka hau ruwan Masar misali, ba tabbaci wannan. To kawai kenan ba za ka bai zama wajibi akan ka ba. Yace bi hasu ya khafu fi ko fihi ala nafsihi aw malihi, ta da za a ce misali hanyar nan in ka tafi ba wani abu na iya faruwa, kai kan ma a rasa ka ko kuma ka rasa dukiyarka, to kawai kar ka je aikin haji. Yace irin wannan masu wannan halin fala yaji ko fa innahu la yajibu alayhi al-hajj wal umra. To wannan mutanen haji da umra ba su zama wajibi akan su, li adamul istita'a, dan ba sa iyawa, domin bai iya maganin rashin amincin, bai iya maganin zaman kuɗin shi lafiya lau, to ina sa kan cikin wani matsala. Haka na kawai hajji ya faɗi a kansa. Sai almada salisa ko fi targhibi fil hajji wal umara wa tarhib min tarkihima, cewar ana faɗaɗar da al'umma cewa ku zo ku aikin nan, ku sauke ma kanku wannan nauyin in dai kuna iyawa, da kuma kakku yadda ku kifa, shine tarhib, ba da tsoro aka rikita misali ka zo ana firgita ka ce wallahi kan kada ka ce za ka je aikin hajji ba. Yace laqad ragaba shari'u fi hatin al-ibadatin, ba shakka kan mai shari'a bi mana manzala da kansa ya jawo hankalin al'umma kan faɗaitarwa cewa a zo a yi wannan ibadar nan guda biyu, al'azimatayn, ibada guda biyu daga sanan manya manya, wa hassa ala fi'li ma, ya jawo hankali ya faɗaitar sosai akan aikata su, wada'a ila za kuma shi kai kowa ya zo fa a zo aikin hajjin nan, lalle jama'a ga musu aikin hajjin nan. Ya yi kira mutane bi asalibin mutanawwi'a, ta hanyar amfani da dabaru daban-daban, ya faɗi wannan kalma, ya faɗi wannan kalma, ya faɗi wannan kalma, yanzu za a samu dai lallai ne a sa jama'a su je wannan aikin hajjin nan kan gare in je in yi, shine asalibin mutanawwi'a. Wa yadribu min al-bayan, da kuma harkar bayani na irin na fasaha na manzon Allah, ya kullum wannan karan ya faɗi wannan, wannan karan ya faɗi wannan, shine mukhtalifa. Min zalika qawl, cikin akwai maganar manzon Allah da ke cewa sallallahu alaihi wasallama afdal a'mal imanu billah, mafi abun da aiki za a ce ka aikata wani abu wanda ya fi ma komai a gurin Allah shine ka ce ka yarda da Allah din, Allah shine abin bauta mawa, wa rasuli da wa rasuli kuma sannan kuma ka imani da manzon Allah shine manzon Allah ne, summa jihadin fi sabilillah, sannan kuma ka daura ka shirya cewa eh za ka iya kange wannan hanyar na ibada Allah ɗin nan, abin da Allah ke son yin nan in ana so a yi ɗin nan, in dai kana iyawa za ka sa sai an yi, bi ma'ana ka yi jihadi. An gane? Summa alhajja al-mabrur, sannan kuma sai aikin haji wanda yake haji lafiyayye, subul bi ma'ana mabrur, wanda bai da wata illa tare da shi. Wa qawlu da kuma inda manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam man hajja hadha albayt, duk wanda ya kawo ziyara yayi aikin hajji a wannan ɗakin nan, falam yarsul, bai yarfasu ba, walam yafzu, bai fasikanci ba, kharaja min zambi, ya fita daga cikin laifinsa da yake aikatawa, ka yawma waladatu ummu, kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi, ya kuma ya jari da sabon kul a gurin Allah. Wa qawlu inda manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam al-hajj al-mabrur, wanda yake fa hajji kuballace daga dukkan illa, bi ma'ana kai hajjin lafiya lafiya ka gama, Allah ya maka afurun, to wannan mutumin laysa lahu jazaa illa aljanna, bai da abin da Allah zai ba shi kawai sai a bashi aljanna, sashi aljanna. Bi ma'ana da mun kowa ya ga ya makaluba ne mafi girman abin da kowa ke nema shi ne ce ya mutu ya samu aljanna. An gane? Wa qawlu da kuma inda manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam jihadul kabir, wato akwai jihadi jihadi babba, wa da'ifin, sannan kuma akwai jihadi wanda yake ƙarami misali. Wal mar'atu hajjun mabrur, wal mar'atu hajjul mabrur, jihadul kabir wa da'if, ya ce akwai jihadi babba, akwai jihadi kuma misali mai rauni. Wal mar'ati hajjul mabrur, da kuma mata misali mai rauni, sannan kuma ga haji aiki hajji mabruri. Kamar wannan kan magana ban gane mafi ban gane sosai ba gaskiya. Jihadun kabir wa da'ifun wal mar'atu al Hajj al mabrur. Ban sani zan sa wannan cikin contest da zan shirya shi ba. Sai kawai ka cewa ko qawlu al umartu ila umara, zuwa umara da umara, mana yau ka je bara ma gobe ma ka koma, ko wannan karan ka je baɗi ma ka koma. Wannan umara da umaran nan kafaratu lima bainahuma, kafara ne abin da ke tsakanin su na laifi misali. Wal hajjil mabrur, sannan kuma hajjin da kai lafiyayye, hajjin da Allah ya ansa baka da wani matsala a cikin shi, laysa lahu jazaa'un illa aljanna, bai da wani sakamako idan ba aljanna ba. Wata mai da wannan sirrin na sai mun ga da wannan sun labnan na sai mun gane me yake da wannan magana. Allah ya ce mana gaba, Allah shi gafarta mana. Dan za mu tsaya insha Allah dan mun ga lokacin ya abin nan, sannan kuma gashi ana ruwa ko dan ba za mu iya kawo can ƙarshen bayana da yawa gaskiyar magana. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. وعليكم السلام ورحمه الله. وعليكم السلام. Eh, hajjin nan.
Yana zama aji a masallaci, sai tashi ba rana ya fito, kuma an ci wanda yi haka kullum, shi ma yana da lada daidai wanda yake zuwa hajji, shi ne Ka'aba ɗaya da shi ba. Kuma ya zaɓi wannan mamako ya je can, ya za a yi kenan?
A to ai kenan bai gaskata wancan ba. In zai iya zuwa wancan, sai ya ji ya yi wancan tukuna, kuma sai ya iya wannan. Wancan abin da ke cewa ko? Sai misali akwai zaman da za ka yi misali bayan sallah, a ce ka zo ka zauna bayan sallah asubahi, kai abin nan har rana ta fito kaza kaza, in ka gama kai sallah kaza kaza nafila, kana da ladan kamar wanda ya aikin haji da umra. Da kuma sai ce to ba ma zai je wancan ɗin ba, kawai zana kullum ya sallah asubahi shi irin wannan. Wai wancan ya sauka, wancan farillan baka sauke ta ba. An gane? Ana bin ka bashi, in kana da kuɗi ka je kai. Eh, wannan kuma ka samu lada, ka tara ibada ka da yawa. Na biyu.
Wanda iyayensa bai da dama zai kai yana da kuɗi inda Allah ya bashi ya kai su. Yana da dama sai samu dama, shi zai iya ba wani ya yi musu, kuma shi kanshi sai ya je ya yi musu.
A'a, zai iya biyan wani kuɗi ya je mishi. Ana biyan kuɗi ka je kai, sai ka ga haya, amma shi ba zai nasu ba misali, zai musu nasu ne. Ka gane? Zai aikin hajjin su nasu ne wannan. Sai a biya shi kuɗi ya je abin sa. Misali ka samu a ce wani ya je bana ya dawo, ba a ce misali so ake bayan shekara 5 ya koma ba, yanzu shi bara ya je, yanzu bana ya dawo. To bari kawai baɗi mu koma da kai kai ba na aikin hajji. Ka gane? Eh. Na wa alaikum assalam. Na, kace me? Na eh, misali bai fakiri ne, bai iya ba iyalin shi wani abu. Ha, duk aiki shine kai abin da ke iyawa ne. Yace misali an ba shi kujerar aikin hajji ne, shi kuma bai da wani abu. Ana irin wannan watan misali, kana zaune a gidan haya, kana cin abinci da kyar, a ce an ba kujerar Makka. Kuma sai a hau jirgi zai dawo abinci misali. Kidan wanda zai bar ma iyalin ma sai an ba taimakon. Na bai ma kujera kuma zan baka guzuri ka zo ka bar ma iyalinka. Suna wannan misali. To inda zai maka adalci shi, Alhaji ka ga matsala ta yanzu a bani kawai misali. Yanzu ni kaina in mun je mun dawo kuma sai na kama neman abinci. Kuma ban biya gidan haya ba misali. Kaga sai ya ce to mun ga kuɗin gashi, ka je ka yi wani abin tukunna. Sai ya baka. Da zai kyauta maka. Amma ba shi misali in ka je ka aikin hajjin naka bai yi ba. Amma kawai kana iya dawowa kuma ka samu an tara maka bashi. Ba shi kenan ba? Sai ka biya su. Na mutum. Na? Eh. Na? Nace a cewa ne hanya ɗayan biyu ne. Littafin Muktasar yana a cikin tafsir Kabir yana cewa wa sahha bil haram. Aikin hajjin nan ko aikin shi an yi shi da haram ya inganta. Sannan kuma ga hadisi na cewa a'a, inna Allah ta'ala tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, bai ansa sai abin da aka da tsarki. To ka san fuqaha suna da mafita. Me mafita kullum shine in ka samu mutum ya faɗa cikin matsala, me za ka yi mishi? Ka nemi way out kawai. To yanzu mutumin nan ya saci kuɗin mutum, ya je ya aikin hajji ya dawo. Ya tabbatar maka ya aikin hajji. Za ka ce mishi bai da aikin hajji ne? To kuma ga kuɗin mutumin da kace yanzu na tuba na ba sata wani kuɗin ka na sata. Za a ce ba zai biya shi ba? Ka gane? Ya biya shi bashin shi, hajjin shi kuma ya yi. Ka gane? Shine mafitan da fuka suka sama mishi kenan. Amma farkon farawa misali a ce kawai bari in je kawai in niyyar kawai misali wani abu da haka nan. A to kakka yadda ka sanya kanka wannan. Ka je misali a ce bari in ci wannan, misali ka dara barawo ne. Nan misali ya saci kuɗi ko ya biya jirgi ya tafi aikin haji. Kuma sai ma da burin in ya je zai sata ne, in ya dawo kuma ya biya. Misali ba na isa mu ba. To shi kuma matsalar shi ne wannan garin, ko kana garin ku ne kace bari in je maka in yi laifi, to tun kana kawai sai a ce kayi laifin. Wa man yuridu fihi bi ilhadin, Allah ce nuzik minhu aqab nuzik minhu azabun alim. Kawai irada cewa ina bari ina son kawai je maka ya sata, to tun yanzu kawai ya zama barawo a gurin Allah. To ya za a da shi? An gane? Yawa, ka gane?
Ni a fahimta na.
Kai ma fiqihun ne kenan ko?
Ba ana nufin
A fiqihun ne kai ma tukunna. Eh, ka sama ba da.
Ba ana nufin ya karɓu ba ne. Amma ana nufin cewa farillin da
Me ya saha?
Ya sauke ka.
A'a, me ya saha? Da larabci. Me to me ya karɓu?
Gaskiya.
Wani aikin hajji ake ansa? Wanda ya inganta. Za ka ce na shi kai aka kawo nasu ma saha.
Ba ya kawo nasu ba.
Ka ce mutasar ba karanta ba ko?
Eh, ba. Kana suka kawo.
Eh.
Ai shi fassarar larabci shi aka bi ake cewa ya inganta.
Eh, wato.
Amma karɓuwa.
Eh, a wurinka.
Ai wannan karɓuwa tun daga hadisi ya ce. Inna Allah.
Shine su sun ga hadisin, sun matsala shine su sun ga hadisin. Kawai suna tausayi ne, suna da lutufa da rahama na cewa ana nema ma mafita ga mai laifi. Ka gane? To me mafita? Kawai yanzu ya dawo ya biya kuɗin mai kuɗi da ya sata. Hajjin kuma ai yayi kan ba kai hajjin ba, to shikenan yayi. Ba za a ce bai sauke farali ba.
Yawwa.
Ka gane?
Ya sauke farali amma ba.
To an ce ya sauke farali da yayi faru. Hajjin wurin Allah yake nan. O bai ansa ba?
Zai iya yin sallan azahar. Mutum zai iya yin sallan azahar.
Eh.
Ko ramawa ya yi ko ma me.
Ya sauke farali.
Ya sauke farali amma ba lallai ba ne Allah ya karɓi sallan nasa.
To waye san bai ansa ba? Waye san Allah bai ansa ba?
Saboda hadisin cewa.
A'a, shine waye wane ne ya san Allah bai ansa ba? Ka bar tsakanin Allah da bayi kawai malam. Na wa alaikum salam. Nuwan sabil. Eh, na safina ƙananan yara eh. Eh. A kawai yana iya wani ajiye misali kamar sallar magana, sallar nafila ne ko. Shi yanzu yaron bai balaga ba. In ya je ko an yi duk abin da ake yi an yi da shi yayi, kuma abin da ake yi an tabbatar ya kiyaye. Ba an gama aikin haji da shi ba? To ai lada ko? Wa ake ba lada? Sai a ba uban lada. In yaron kuma ya balaga sannan kuma ce ka je ka sauke farali. Amma wanda kada babanka bai sauke farali ba. A ba farali ba ne ba. Ko alama ai bai balaga ba. Ka gane? To salatu ga annabi. To da kai sai mai addu'a, sorry sorry. Na? Eh. Wanda shi zai iya biya wa mahaifinsa a mai aikin haji. Eh, a'a ba shi, a'a shi bai ce bai da hali ba. Cewa yana da halinsa amma ya ji an ce nan ma in kai irin wannan sallan kana da ladan haji. Sai ya zaɓi ya tsaya wannan ba zai biya wancan ba. Na shi a'a bai sauke farali ba, yana da ladan abin da ya na ibada a masallaci. Ya yi aikin hajji.
Wanda ya je yi wannan yana fiye da shi ya sai zuwa. Amma me yana da niyya. Sai sallah asubahi. Ya jira har rana yana
Yana nufin ya sauka Arfa yanzu ya sauka aikin hajji, ya sauke farali. Eh? Yana nufin ya sauke farali. A bai sauke farali. Shi ne ya samu ladan aiki da ake samu, ladan da aka ce mishi gaske ne zai samu ladan, amma maganin ya sauke farali bai taso ba.
Ladan shi kamar wanda ya aiki. Wanda ya yi sallah ya fiye da sarari. Zuwa Makka. Kamar matashi misali. Yanzu kana da buri na cewa ba ka
Sai ka zo masallaci kai abin da ake so a yi ɗin nan. Kai zama har lokaci yayi sannan kai sallah ka fita abunka. To ka samu wannan ladan.
Kamar yadda malamai.
Ai na ce ka samu ladan ba ana gane man gani ka samu ladan. Eh, amma ka sauke farali? A shine ka sauke farali? Daga sai ka samu ladan da ake samu in an je haji, amma ba ka sauke farallin aikin hajjin da Allah ya farilla akan ka ba. Salatu ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Na'am. Eh. Allahu akbar. Ashe mallam an maka da suwa ko? To Allah gaci wannan ba Allah sai mai ta'aziyya Allah gaci nan ba Allah nan kullum muna tare da shi a nan gurin. An ce kwana 5 da rasuwar mahaifin shi yanzu, muna fata Allah shi gafarta mishi. Allah ya sa ya huta. Kuma Allah ya kara mana haƙuri gaba ɗaya. Marasa lafiya kuma Allah ya ba mu lafiya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.